Ƙungiyar Triple R ta taimaki Najeriya. Daga yin addu'a aka kashe mutum 300. Daga yin addu'a aka kashe mutum 300 'yan ta'adda. Daga yin addu'a aka kashe wannan ɗan ta'addan Yalo da ake faɗi. Daga yin addu'a aka ce an kwato mutum wajen 900. Daga wannan addu'a ta mu fa, daga yin addu'a zuwa yanzu ba aka yi wannan. Za mu ƙara addu'a dole kwanan nan, za mu ƙara koma mu ƙara karanta Ƙur'ani, mu gode mu Ubangiji, mu ce Allah muna neman ƙari, abinda kai mana mun gode, mun yi addu'o'i kuma ka karɓa. Saboda haka mu yanzu Allah ya amsa addu'an mu. Na farko a ƙungiyar mu duk wata matsala da muke ganin wani zai zo matsala ko wata zo matsala ta fita, sun fita. Gashi a Najeriya kuma mun faɗa mun ce duk wani ɗan ta'adda Allah ka ba wa jami'an tsaro nasara su yi maganin shi. To gashi duk suna fitowa. Jami'an tsaro sun samu sa'a sun kashe mutum 100 kaza, jami'an tsaro sun samu sa'a sun yi kaza, jami'an tsaro wannan nasarori wajen shida ko bakwai daga yin addu'a mu. Ya ba mu gode ma Allah ba? Ƙarya kake yi in ka ce ba ka yin APC, Sani kake bakin ciki, ko kuma Abba El Mustapha kake bakin ciki, ya Abba ya dawo APC, saboda haka ba ka so a koma da Sani gwamnati, ko kana jin haushin kujerar Abba El Mustapha. Why? Kujerar nan in an ƙwace gurin Sani ba kai za a ba ba, in an ƙwace kujerar Sani Danja ba kai za a ba, in an kori Alnuhu ba kai za a ba kujerar ba. Why ka sa a gaba ka ce waɗannan mutane dole sun dawo inda kake? A to dama haka ne mana, mun yana ne. To ai ka faɗa da ihu, ni matsalar kaina nake kallo. Saboda in na gyara matsala ta, kai ba ka gyara taka, ina ganin arewa ta gyaru. Wannan duk wanda ya ce maka matsalolin kan muke haka ne mana. Yanzu ni ban gyara gidana ba ne zan gyara ma gidanka? To ni me aka ce, ni ba dan arewa ba ne? Ƴaƴana ba yan arewa ba ne? Dan kaina nake yi mana. Ina yi dan kaina, dan ƴaƴana, dan matana, da yan uwana. Kai in ka samu ka ba makiyanka, kai ka ce makiyanka. Amma ni yanda ka faɗa nan ba wai dan a'a, dan kaina ɗin nan. In na gama gyara kaina ne sai in ce maka zan je yan uwana, abokaina, sannan sai in tana da wani wanda ba nawa ba. Amma magana ta gaskiya, magana wai dan kaina, duk wanda ya gaya maka ce eh haka ne, shi idan ya samu ya dan kan wani. Ka gane? Ni dan kaina nake yi. Ina yin APC, ina yin gwamnatin APC saboda kaina, in taimaki kaina, in taimaki yan uwana, in taimaki ƴaƴana da matana. Babu wani naƙasu. Me aka cewa kurarin da ake na matsalar tsaro siyasa ce yawanci. Na faɗa kwanan ne fira na ce da bidiyo ya zo ya mana tallar, ya zo ya tallar haɗin takarar shi, ko kuma ya yi tallar yan ansar da gangan, saboda yawanci ya san abin da ake ciki a matsalar Najeriya. Amma dai ya zo ya ɗauki abu ya je da gangan. Yawancin mu da yan social media yawanci an ce ban iya faɗa content creator ba ko content creator namu yawanci na arewa su suke tallata yan bandit, su suke tallar yan kidnapping. To ai shi dan kidnapping wani in ya ɗauki hoton wani wanda yake duka, bai da followers guda 10, bai da followers 10,000, kai kana da miliyan 1, ya ɗauka ya ɗora, kai kuma ka ɗora masa. To daga nan abin ya ƙara yawa kenan kuma. Ka gani, na farko dai ka faɗan mu wasu gaba, na biyu ka taimake shi, ka tallata masa abin. Wasu manyan 'yan ta'adda sai zo saru wannan wanda ya ɗauka abin shi. Wasu ba su sani ba, wasu kuma da gangan suke yi sun sani, wasu ma biyan sa ake su riƙa yin wannan din don su tallata ɓannan 'yan ta'adda. Yanzu kwanan sojojinmu suka yi abin kirki, aka ce a wata 2 ko a wata 3 an kashe wajen mutum 6,000 da wani abu, a 600 da wani abu, an ceto mutum wajen 900, an kama wajen mutum nawa, an kama wajen ko mutum 900 ne, lissafin da yana nan a ƙididdige.
Amma Kacalla Yalo da ake cewa an
Sojojin Najeriya ƙarya ne. Kacalla Yalo ya mutu, tsohon bidiyo ne ya ɗauko ana yin magana. Shi yanzu Kacalla Yalo ya fito ya ƙara yin sabon bidiyo ya ce yau muna 16 ga wata ne ko 15, yau 16 ga wata, to ya fito ya ce yau ni ne Kacalla Yalo, yau ga ni 17 ga wata ina yin sabon bidiyo an ce an kashe dai a lahira babu. Kacalla Yalo an kashe shi, wancan tsohon bidiyo ne. Wasu makiya kuma yawanci duk wanda aka ɗaura aka ce an kashe Kacalla Yalo nan ba su yi murna ba. Maimakon mu ƙarfafa ma jami'an tsaron mu gwiwa, sai muke ƙarfafa ma 'yan ta'adda gwiwa, muke cewa 'yan ta'adda sun fi ƙarfin jami'an tsaro. Yanzu an ce an kashe mutum 300 a Karan Batta, an tafi Karan Batta an kashe mutum 300, da 'yan Boko Haram ne da 'yan kidnapping da an kashe. Amma za ka ga 'yan social media mu gaba ɗaya wannan an bai dame su ba.
Maimakon mu fito, idan ma duna ce mu haɗa, mu ce muna murna, muna jin daɗi, muna yaba wa sojojin Najeriya da wannan ƙoƙari da suka yi na sun hallaka waɗannan mutanen da suke ba su zaman lafiyar Najeriya. Yan social media ba za mu yi ba, ba za su yi wannan ba. Sai dai idan an kama wani mutum ɗaya ana dukan shi, an ce a kawo kuɗi, kawo kuɗi, saboda sojojinmu da 'yan sanda sun ce an daina ba da kuɗi. In dai kana ba da kuɗi, ba za a daina ba. Saboda haka su kuma suna dukan mutane, su kuma yan neman followers sai su ɗauka su ɗora: "Kun ga fa abin da ake yi, ai wallahi wannan gwamnati, ai mu ba za mu yadda ba, ai wallahi ba yi muke ba." Daman wane ne ya ce dole sai ka yi? Da kai aka yi da kama sai da aka yi. Babu ba. Muna gaya maka dai ka riƙa ƙarfafa ma jami'an tsaron ka gwiwa maimakon ka ƙarfafa ma 'yan ta'adda gwiwa, saboda abubuwa da yawa mu muke ƙirƙirar su, mu muke asasa su. Na yi misali da lokacin mahaifiyata. Idan ka zo ka tallata abin ɗan ta'adda, samu suke yi, ko kuma mai aka ce karuwa suke yi. Da bidiyo ya je ya kama wannan abin, ya kai America, mutane aka kama, alhamdulillah ma an sako mutanen. Amma dai social media na ga shiru. Wasu ne daga ciki masu kishin arewan da gaske sun fito sun yaba, sun ce sun ji daɗi da aka karɓo wa'annan mutanen, kuma suna ƙara ma jami'an tsaro ƙarfin gwiwa, suna ƙara musu addu'a Allah ya ƙara ba su nasara akan wasu 'yan ta'addan. Na gani da yawa sun fito wanda suke kishin arewan, amma wasu na nan sun yi shiru. Su sai abin da za su samu follow, za a yi zagi ko za a yi comment, shi me aka ta shi za su dora. To alhamdulillah, mu dai muna yaba, me aka ta, muna yaba ma jami'an tsaro, sojoji da 'yan sanda da DSS da duk wani jami'in tsaro waɗanda suke yaƙi da waɗannan 'yan ta'addan. Muna fatan Allah ya ba su nasara, Allah ya ƙara ƙafa musu gwiwa. Kuma wallahi duk wani ɗan ta'adda ya sani ƙarshen shi dai shine mutuwa, ƙarshen shi kenan. Don ka tara kuɗi ka komai naka zai ƙare, za ka dawo kana laɓe-laɓe, kana son shiga cikin gari ba za ka iya ba. Wanda kuma Allah ya bashi nasara zai tuba, muna fatan Allah ya yafe masa abin da yayi, tunda tsakanin shi da Ubangiji ne. Akwai abubuwa da yawa waɗanda in ba mu yi da kanmu babu wanda zai mana. Shine mu taimaki kanmu, mu taimaka ma jami'an tsaro, mu fito da abubuwan da muka san ba daidai ba ne ana yi a area mu, wa'inda wasu mutanen mu ba yi suke ba. Kawai sai dai su tsaya su ce me aka ce, ƙofar gidanka ma shugaban kasa zai kulle maka. Ka manta da kamsila, ka manta da ciyaman, ka manta da kwamishina, ka manta da sanata, ka manta da majalisa. Lissafin ka kawai kai gwamna kake jin haushi ko kuma shugaban kasa kake jin haushi. Saboda menene? Wani ma bai san me aikin dan majalisa ba, bai san me aikin gwamna ba. In ya tashi kawai ce wannan gwamnatin ta Tinubu, kawai Tinubu. Shi sa na ce maka tallar APC yanzu an gama tallar APC. Tallar APC mu ba haifin tallata APC ba, mu manufofin Tinubu muke so a sani da ayyukan Tinubu. Shi nake bawa yan Kannywood umarni, dole su ne wannan wajibin duk wani dan halak ne. In dai halattaccen dan Kannywood ne, dan halak, to ya kamata mai da halacci shine ya zaɓi Tinubu, ya gaya ma wasu kuma su zaɓi Tinubu, kuma ya tallata ayyukan Tinubu, saboda Tinubu ya mana halaccin da babu wani shugaban ƙasa da ya taɓa mana. Muna fatan in ya ƙara hawa zai ƙara mana abin da ya mana, zai ninka mana abin da ya mana. Amma dai babu wani mai aka cewa wanda zai fito da Kannywood, halattaccen ɗan Kannywood kuma ɗan halak, ya ce kuma mai aka cewa ba zai APC ba, kuma a kuma ba mu kalle shi a matsayin makiyin Alnuhu ko makiyin Sani Danja ba. Babu. In naka ya samu, naka ya samu. In dai naka ne, naka ne ya samu. Dole ne Ali ya samu, muna jin daɗi. Duk wannan abin da ake da shi ake yi, duk inda za a kulla ƙofa da shi za a yi. Sani Danja ya samu mukamin shugaban matasa ne na Kano gaba ɗaya. Ƙarya kake yi in ka ce baka yin APC, Sani kake bakin ciki, ko kuma Abba El Mustapha kake bakin ciki, ya Abba ya dawo APC, saboda haka ba ka so a koma da Sani gwamnati, ko kana jin haushin kujerar Abba El Mustapha. Why? Kujerar nan in an ƙwace gurin Sani ba kai za a ba ba, in an ƙwace kujerar Sani Danja ba kai za a ba, in an kori Alnuhu ba kai za a kujerar ba. Why ka sa a gaba ka ce waɗannan mutane dole sun dawo inda kake? Ban san abin da yasa ba. Na ce wajibi dole mu ne mu 'yan Kannywood mu mai da halacci. To ai na ƙara faɗa ma, wajibi duk wani ɗan halak sai ya mai da halacci. To inda zan mai da halacci ko dole ne sai mun mayar mu Tinubu halaccin da ya mana. Ka san wannan bai kamata in magana ba. Mu daman da muka yi ƙungiyar nan, mun zo mun yi addu'a, saukar Ƙur'ani ina ganin 190 muka yi, muka yanka rago, muka yanka sa, muka ce duk wanda baya alkhairi ba ne a cikin ƙungiyar nan, to Allah ka fitar da shi ko ya fita da kanshi.
ko kuma ka san yadda za ka yi da shi. Duk wanda baya buƙatar zaman lafiya a Najeriya, kowaye, in minista ne, Allah ka sa wanda ya ɗora shi sauke shi. In gwamna ne yake neman maimaitawa, Allah kar ka bashi maimaicin. In kuma takara yake, kada Allah ya sa mai aka ce Allah kada ka bashi. Duk mun yi wannan addu'ar, muka ce a zo a yi ta gundun gundun. Shi dai Qur'ani ba mai aka ce shi ba abin wasa ba ne. Mun gamsu, mun yadda, mun amince da Bola Ahmed Tinubu, mun gamsu da tsarin mulkin shi. Magana ce ta idan za ka yi gyara, baka tunanin sai kama wani daɗi ko ya tama wani daɗi. A'a, kawai a gyara, a yi abin da ya dace. Domin haka muka yadda. Saboda ga ƙungiya ta, duk wanda ka ji ya ce ya fita, to ya fita ne ta silar yana ɗaya daga cikin waɗanda ba za su bar ƙungiyar ta zauna lafiya ba. Kuma alhamdulillah, Allah ya fita mun da shi. Kuma da ka tambaye ni, daga lokacin da aka ce mutum ɗaya ya fita ko biyu ya fita, yanzu mutum nawa suka shigo? Wallahi ba za su kirgu ba. Iya waɗanda suka shigo, ko a wannan satin mun samu wajen mutum 11 sun shigo. Kuma figa ne waɗanda a industry ko kuma a Kannywood ɗin babu wanda ya isa ya ce bai san su ba, ko kuma bai san aikinsa a media ba, ko kuma bai san follow ɗinsu ba. To kaga riba muka riska, ba faɗuwa ba. Duk wanda ya fita, mu muna mu ma'aikata, mu muna masa fatan alkhairi, muna kuma kyautata addu'ar da muka yi. Alhamdulillah, Allah ya karɓa addu'ar mu. Ƙungiyar Triple R ta taimaki Najeriya. Daga yin addu'a aka kashe mutum 300. Daga yin addu'a aka kashe mutum 300 'yan ta'adda. Daga yin addu'a aka kashe wannan ɗan ta'addan yalo da ake faɗi. Daga yin addu'a aka ce an kwato mutum wajen 900. Daga wannan addu'a ta mu fa, daga yin addu'a zuwa yanzu ba aka yi wannan. Za mu ƙara addu'a dole. Kwanan nan za mu ƙara koma mu ƙara karanta Qur'ani, mu gode mu Ubangiji, mu ce Allah, muna neman ƙari, abin da kai mana mun gode, mun yi addu'o'i kuma ka karɓa. Saboda haka mu yanzu Allah ya amsa addu'an mu. Na farko, a ƙungiyar mu duk wata matsala da muke ganin wani zai zo matsala ko wacce zo matsala, ta fita, sun fita. Gashi a Najeriya kuma mun faɗa, mun ce duk wani ɗan ta'adda, Allah ka ba wa jami'an tsaro nasara su yi maganin shi. To gashi duk suna fitowa. Jami'an tsaro sun samu sa'a sun kashe mutum 100 kaza. Jami'an tsaro sun samu sa'a sun yi kaza. Jami'an tsaro, wannan nasarori wajen shida ko bakwai daga yin addu'ar mu. Ya ba mu gode ma Allah ba? Ita ce ta jawo wannan, ina da yaƙini. Saboda haka za mu ƙara komawa fagen addu'a, mu ƙara yi ma ƙasa addu'a, mu ƙara yi ma ƙungiyar mu addu'a. Wai magana fita da Kano, ni ba na ce maka daga yau an gama ba, amma dai duk za mu ci gaba da addu'a. Duk wanda zai zama matsala, Allah ka fitar da shi daga cikin mu. Saboda ƙungiyar nan mun kafa ta akan muna so mu taimaki industry ko mu taimaki kanmu da kanmu, mu tsaya da kafar mu. Masana'antar mu abin da take da buƙata shine jari. Muna da mutane sama da 40,000 ko 50 a mazaɓan da, amma mutanen nan gaba ɗaya rashin jari shine ke kashe mu. In aka samu jari, to za a samu ƙaruwar arziki, musamman a arewa. Za a samu income, gwamnati za ta samu haraji, kuma duk ta masana'antar mu. Domin dunkule mun ce za mu yi murna ɗaya, mu zama tsakanin talakawa da gwamnati, tsakanin gwamnati da talakawa. Wannan fa muka yi, ba fa turkewa ba ce. Cewa muka yi muryar mu ta haɗe guri ɗaya. Duk wanda ka ji ya fita, yawanci wasu suna da wata jam'iyyar ne suna kuma yin APC. Mu ko mun ce babu wanda wata zai wata jam'iyya a gefe kuma yana APC. Ba za ka yi wata ƙungiya a gefe ba in kana ya ka ce in kana Triple R.
Amma ku rubuta rubuce kun ba su?
Da doka da komai. Duk wanda ka je magana ya ce sabanin haka, to wallahi ya san ya ka san zuciya shi ne. Duk wanda ko zai sa san zuciya, in kai magana da shi ma ko kai ce ya kai musu da shi, kai ka bata kanka lokacin kanka. Amma a rubuce yake a dokuwa, saboda ni na yi kungiyoyi da yawa, na samu me aka ce experience na yin ƙungiya. Saboda a doka an rubuta duk wanda ya yi laifin kora ga laifin kora, duk wanda kuma ya siya ya fita, ya fita shi kadai ba tare da ya bar komai ba. Saboda mun kafa ƙungiyar ne ba wata neman abinci ba ce. Shine babban matsala ai. In an baka takarda ka karanta, in baka iya karatu ba ka je a karanta maka ga abin da suke nufi, ga abin da suka nufi. In ka gane, alhamdulillah. Amma in baka gane ba, to bai kamata ma ka cike fam ɗin ka sa sunan ka ce ka yadda ba. Alhamdulillah, dole memba namu muna ba shi fam ya cike, kuma dokokinmu a tsare suke.